Tana can nesa?
A can ne.
Wayannan ba za ka ce, me za ka ce da ita ita mutum?
Baki. Ce mata.
Cire hannunka daga nan, me za ka ce mata? Kalli nan man, ka kalle ni ne? Ka yi magana ba. Ba dariya aka ce magana. Kana zuwa makaranta? Gobe za ka fara zuwa? Yaushe za ka fara zuwa, gobe ko jibi?
A safe.
Da safe? Aji nawa za a saka? Biyu ko uku? Me ka ce? Ni ban gane. Uku? Haba, dan ƙafa tsula ma a saka uku daga zuwanka. Ba ma ɗaya ba dai? Ko Fati za a sa ɗaya? Fati za a sa ɗaya? To ce ne mana, karanta mana, karanta mana Abacada. Kaji? Ya kake sa hannu?
A nan baya.
Eh? Abacada aka ce ka karanta. Kaji? Karanta, ba wai dariya, ka daina sa hannu. Abacada. Ka kalle ni ne? Ba za ka iya ba? Anya ko za a saka a makarantar nan? Anya zan je da kai Kano? Eh? A sai dai in ka iya. Cire hannunka daga nan. Sai dai in ka iya, in ba ka iya ba, ba za a je da kai. Me za ka koya? Me za ka koya?
Daga dukkan tawaya ko aibi ko kamanceceniya da halitta. Wane ne Ubangijinka? Na san Ubangijina da alamomi masu yawa, daga cikinsa akwai dare da wuni da rana da kuma wata. Dan me Allah ya halicce mu? Allah ya halicce mu ne da mu bauta masa ba tare da mun tarayya da wani cikin bautarsa ba. Dalili akan haka kuwa faɗar Allah Maɗaukakin Sarki, wa ma khalaqtul jinna, ban halicci aljan ba, wal insa da mutum, illa liya'budun, sai dai su bauta mini. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, domin kuwa yana cewa wanda ya aikata wani aiki a shari'a ba tare da umarninmu ba, ba a karɓi aikin ba. Matakan addinin Musulunci guda nawa ne? Matakan addinin Musulunci guda nawa ne? Menene tauhidi? Na ɗaya, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Na biyu, tsaida sallah. Na uku, bayar da zakka. Na huɗu, yin azumin watan Ramadana. Na biyar, ziyartar ɗakin Allah ga wanda ya sami ikon zuwa a gare shi.
Qul a'udhu birabbin nas.
Allah.
Qul a'udhu birabbin nas.